Sashin al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Sawaba FM ke gabatar da shirin Aiki da Cikawa. Jama'a, Assalamu alaikum. Shirin namu na yau zai tare ne a ɓangaren ilimi, inda muka jiyo shugaban ƙungiyar malaman makaranta reshen jihar Jigawa, Malam Abdulkadir Yunusa, na yabawa gwamna Badaru kan wasu ayyukan da ya yi a ɓangaren ilimi a jihar.
Na yi mentioning ci gaban da aka samu da yawa wanda shi mai girma gwamna ya rikodin a wannan lokaci nashi, kamar wajen ɗaukar malaman makaranta, kamar wajen gyare-gyaren makarantu, kamar wajen creation na sabbin makarantu da aka yi. Kusan duk inda ka zagaya a Jigawa sai za ga makarantun mu a gyare suke, babu wanda zaka je ka tada a wargaje ko kuma babu abin zama ko wani abu daban da sauransu. Sannan duk wasu kayayyaki na aiki na science equipment ne da sauran, zaka gwamnati tana ta ƙoƙari ta kawo su wannan jiha tamu domin ci gaban wannan ilimi namu. A kuma biyan albashi na malaman makaranta akan lokaci, a kowane irin 25 ga wata za ga cewar an biya malaman makaranta albashinsu.
A yayin da a hannu guda kuma aka gudanar da taron bita wa wasu malaman jihar ta Jigawa kan yadda za su rinka bawa ɗalibansu shawarwari domin zaɓar darussan da za su ƙware a kai. Na tambayi kwamishinan ilimi Dr. Lawal Yunusa Ɗanzomo, bayan wannan bitar me ya rage kuma?
Gashi nan an fara dai yanzu, an kawo malaman, ana sa a nusar da su a wannan musar da za su yi, kuma insha Allah ko da su wannan 'yan ƙungiya ta matasa da suka kullo na abu za su so cikin, to gwamnati za ta bar bayan ba da gudunmawa akan sai hakan, kuma dama cincin bana na ma'aikata da suke da wannan tsarin.
To bayan haka kuma muna sa ran karkarewa da bayanin babban sakatare na ma'aikatar lafiya ta jihar Jigawa, Dr. Salisu Mu'azu, kan aikin lafiya kyauta da wata ƙungiyar likitoci ta ƙudiri aniyar yi a jihar.
Sun zo Najeriya suna aiki a Sokoto, sai waɗansu mutane su ba mu labari, saboda haka muka tuntuɓe su kai magana, suka ce to za su zo. Shine yau suka zo suka gaisuwa gurin mai girma gwamna, kuma suka faɗi irin abubuwan da suke yi da kuma irin abubuwan da suke tunanin za su iya taimaka jihar Jigawa, wanda kuma mai girma gwamna ya amince ya yi farin ciki da wannan abu, saboda arziki ne ko kuma karuwa ce muka samu a jihar Jigawa.
To sai ku biyo mu domin jin ƙarin bayani a cikin shirin namu na wannan rana. Da fatar kuna lafiya masu sauraro, Zalkifil Abdallah da ke muku barka da sake kasancewa a cikin wannan shiri namu na Aiki da Cikawa, wadda ke kawo muku jawabai da hirarraki. A wasu lokuta ma mukan ziyarci wasu wuraren da wannan gwamnati ta Alhaji Muhammadu Badaru Abubakar na jihar Jigawa ta gudanar da wasu ayyuka a wannan jiha. Fadar gwamnatin jihar Jigawan ce ke ɗaukar nauyin kawo muku shirin domin fayyace manufofinta da ma aikace-aikacenta ga al'ummar wannan jiha. A dakace mu.
Gaskiya na ce gaskiya ta tabbata gaskiya.
Gaskiya ta tabbata gaskiya.
Al'umma suna ce ai maka godiya.
Gaskiya ta tabbata
Na ce al'umma suna ce ai maka godiya. Gwamna.
Gaskiya ta tabbata
Sako na al'ummar Jigawa ne baki ɗaya.
Gaskiya ta tabbata
Gwamna ya ji kuma ya amsa baki ɗaya.
Gaskiya ta tabbata
Sannan shi ma da kansa ya ce ai muku godiya.
Gaskiya ta tabbata
Gwamnan Jigawa mai halin kirki mai juriya.
Gaskiya ta tabbata
Gwamna Badaru mai talame su mun maka godiya.
Kafin mu shiga cikin shirin, ga Saifuddin Maɗaci da labaran jiha.
Gwamnatin tarayya ta yaba wa gwamna Muhammadu Badaru Abubakar bisa gudunmuwar da yake baiwa hukumar a lokacin gudanar da ayyukanta a jihar nan. Darakta janar na hukumar bada agajin gaggawa ta ƙasa NEMA, Alhaji Ahmad Habibu, ya yi wannan yabo ta bakin jami'in hukumar Malam Sunusi Ado a lokacin taro da masu ruwa da tsaki. Ya ce an gudanar da taron ne domin tsara yadda za a raba kayayyakin tallafin na Majalisar Kula da Abinci ta ƙasa ga manoman da aka tantance sanadiyar ambaliyar ruwa a shekarar 2020 a wasu ƙananan hukumomin jihar nan. Malam Sunusi ya nemi haɗin kai da goyon bayan su wajen samun nasarar raba kayayyakin tallafin kamar yadda aka ba su yayin tantance manoman da abin ya shafa. Ya ce an ƙaddamar da rabon kayan tallafin a jihohin Arewa maso yamma a jihar Kebbi.
Wanda hakan ya ba da damar baiwa jihar Jigawa damar gudanar da rabon. A jawabinsa wajen taron, sakataren zattaswa na hukumar ba da agajin gaggawa ta jihar Jigawa, Alhaji Yusuf Sani Babura, ya ba da tabbacin ba da haɗin kai da goyon baya wajen gudanar da rabon da nufin ganin ya kai ga waɗanda abin ya shafa. Kayayyakin da za a raba sun haɗa da takin zamani da na ruwa da maganin ƙwari da ingantaccen irin shinkafa da na dawa da na masara da dai sauransu. Gamayyar ƙungiyoyin kyautata zaman jama'a ta ƙasar reshen jihar Jigawa ta taya al'ummar jihar nan murnar cikar ƙasar nan shekaru 61 da samun 'yancin kai. A sanarwar da shugaban gamayyar ƙungiyoyin ya fitar, Musubahu Basirka, duk da ƙalubalen da ke samun ƙasar nan da duniya baki ɗaya, ya ce jihar Jigawa ƙarƙashin jagorancin gwamna Muhammadu Badaru Abubakar ta samu nasarori a ɓangarori daban-daban duk da ƙalubalen da ke samun ƙasar nan da duniya baki ɗaya. Ya ce ƙungiyoyin za su ci gaba da aiki tare da gwamnati wajen wanzuwar zaman lafiya da ci gaban jihar nan. Comrade Musubahu Basirka ya kuma buƙaci waɗanda ba su da katin zaɓe da su hanzarta zuwa su yi rijista saboda mahimmancinsa. Hukumar asusun kula da harkokin kiwon lafiya ta jihar Jigawa ta bayyana cewa masu ƙaramin ƙarfi da masu buƙata ta musamman da marasa galihu 1,771 ne za su amfana da shirin ba da magani kyauta da gwamnatin tarayya da ta jihar Jigawa suka bullo da shi. Sakataren zattaswa na hukumar, Dr. Nura Ibrahim, ne ya bayyana hakan a lokacin buɗe bita da aka shirya wa ma'aikatan lafiya da wakilan gwamnatocin kula da asibitoci na mazaɓu 11 dangane da shirin da kuma raba musu katin shaidar da zai ba su damar ziyartar cibiyoyin kula da lafiya. Da yake nasa jawabin, manajan hukumar lafiya matakin farko na yankin, Malam Abubakar Aminu Kwandiko, ya yaba wa gwamnatin jiha bisa bullo da shirin tare da ba da tabbacin ma'aikatan hukumar na ci gaba da kaiwa ziyara asibitoci domin ganin ci gaban da ake samu. Gwamna Muhammadu Badaru Abubakar ya aike da saƙon ta'aziyya ga takwaransa na jihar Kano bisa rasuwar wasu muhimman mutane biyu a jihar da suka haɗar da shugaban jam'iyyar PRP na ƙasa, Farfesa Sule Bello, da kuma wani sanannen ɗan siyasa, Farfesa AD. Sakon ta'aziyyar mai ɗauke da sa hannun mai baiwa gwamna shawara kan kafofin yaɗa labarai, hulɗa da jama'a, Habibu Nuhu Kila. Gwamna ya bayyana rasuwar mutanen biyu a matsayin babban rashi ga jama'ar jihar Kano da kuma ƙasa baki ɗaya. Ya ce za a daɗe ana tunawa da 'yan siyasar biyu bisa irin gudunmuwar da suka bayar wajen ci gaban jihar da ƙasa baki ɗaya. Daga nan sai gwamnan ya yi addu'ar Allah ya ji kansu ya kuma baiwa iyalansu haƙurin jure rashin su. A wani labarin kuma, gwamna Muhammadu Badaru Abubakar ya yaba da addu'o'i da saƙon fatan alheri da al'ummar jihar Jigawa suka aike masa bisa cikarsa shekaru 59 da haihuwa. Gwamna ya bayyana farin cikin sa bisa saƙonnin da yake samu daga ciki da kuma wajen jihar Jigawa, tare da alwashin ci gaba da yi wa al'ummar hidima ba tare da nuna bambancin siyasa ba. Gwamnan ya taya al'ummar jihar nan da ƙasa baki ɗaya murnar cikar Najeriya shekaru 61 da samun 'yancin kai. Daga nan kuma ya bayyana jihar Jigawa a matsayin jiha mai haɗin kai a tsakanin al'ummarta. To, labaran jihar kenan wanda ni Saifuddin Lawan Maɗaci na karanto.
Madalla. Kamar yadda kuka fara ji a farkon shirin namu, za mu leƙa ɓangaren ilimi, wadda gwamnatin Mai Talamis ta yi ayyuka da dama. Har ma muka jiyo shugaban ƙungiyar malaman makaranta ta jihar Jigawan, Malam Abdulkadir Yunusa, na zayyano irin waɗannan ayyuka da gwamna Badaru ya yi domin farfaɗo da darajar ilimi a jihar. Malam Abdulkadir na wannan bayani ne a yayin jawabin da ya gabatar a taron murnar zagayowar ranar malamai ta duniya, wadda ake gudanarwa a duk ranar 5 ga watan Oktoba na kowace shekara. Ga Malam Abdulkadir da ƙarin bayani jin kaɗan bayan kammala wannan taro nasu.
A yau wata rana ce da mu malam makaranta a duka faɗin duniya mukan haɗu domin mu yi bukukuwa, mu ɗan zauna da mutanenmu, mu tattauna matsaloli da kuma hanyoyin da za a gyara wannan matsalolin, sannan kuma da shawarwari da muke baiwa gwamnati domin ta kalle su. Kuma mun tabbatar da duk lokacin da muka kaba da shawara, za ga cewa tunda mu ne a grassroots, mu ne malaman, za ga cewar in Allah da inda gwamnati ta ɗauke su, to zai kasance hanya ce mafi sauƙi wajen gyara da kuma ci gaban ilimi a wannan jiha tamu ko kuma a duniya gaba ɗaya. To wannan shine dalilin da yasa ita UNESCO ta ware wannan rana 5 ga watan Oktoba ta kasance ranar malamai ta duniya. Saboda haka muka yi amfani da wannan dama muka yaba mai girma gwamna, domin a duk Najeriya babu wata gwamnati ko wani gwamna da yake ba da tallafi akan harkokin da suka shafi ilimi kamar gwamnatin jihar Jigawa. Na yi mentioning ci gaban da aka samu da yawa wanda shi mai girma gwamna ya rikodin a wannan lokaci nashi, kamar wajen ɗaukar malaman makaranta, kamar wajen gyare-gyaren makarantu, kamar wajen creation na sabbin makarantu da aka yi. Kusan duk inda ka zagaya a Jigawa sai za ga makarantun mu a gyare suke, babu wanda zaka je ka tada a wargaje ko kuma babu abin zama ko wani abu daban da sauransu. Sannan duk wasu kayayyaki na aiki na science equipment ne da sauran, za ga gwamnati na ta ƙoƙari ta kawo su wannan jiha tamu Domin ci gaban wannan ilimi namu. A kuma biyan albashi na malaman makaranta a kan lokaci, a kowane irin 25 ga wata za ga cewar an biya malaman makaranta albashinsu. Sannan kuma za ga cewar ita gwamnatin wannan ta sa ƙungiyar malaman makaranta a cikin kowane decision za a ɗauka wanda ya shafi ilimi da ci gaban ilimi a wannan jiha tamu. Saboda haka wannan shine abin da ya sa muka ga cewar to yana da kyau me ba mai girma gwamna saboda irin gudunmawar da ya bayar da tallafin da ya ba da akan harkokin ilimi. Sannan kuma muka yi amfani da wannan dama saboda irin tallafin da yake bayar wajen conducting kowane irin abu za a je wanda ya shafi ilimi, kamar quiz competition ne, kamar ɗaukan yara a tura su ƙasashen waje ne karatu, kamar sponsor na free education, da ga cewar duka wannan gwamnatin ta ɗauka tana iya ƙarfinta. So duk wani occasion da za mu yi a matsayin na malaman makaranta, za ga cewar gwamnatin jihar Jigawa ta sa hannunta a ciki. Da wannan ne muka yi amfani da wannan dama domin mu yaba masa kuma saboda tallafin da ya ba mu wajen gudanar da zaɓe da muka yi na shekara 4, inda muka zaɓi sabbin shugabanni, saboda gwamnati ta ba mu tallafi da gudunmawa a wannan lokacin. Amma muke yaba mata. Sannan muka kira hankalin malaman makaranta cewar lalle ne su tsaya kai da fata su tabbatar da cewar sun sauke nauye-nauyen da yake kansu, kuma su tabbatar da cewar ba ilimi kaɗai kaɗai za a bayar ba, hada da'a da tarbiyya, domin mun fahimci cewar rashin samun inganci a harkar ilimi da kuma lalacewar tarbiyya ita ce ta kawo duka wannan matsaloli na insecurity a Najeriya da sauran ƙasashen Afirka. Saboda haka kuma muka haɗa muka kira mai girma gwamna cewar kusan shekara 3 ƙananan hukumomi suke biyan albashin malaman primary school. Wannan ya yi creating a lot of gap, matsaloli da dama, duk da cewar mun ban da gudunmawa da suke samu daga jikin gwamnati ta wannan gwamnatin gwamna Muhammad Badaru Abubakar, da yawanci za ga wasu ƙananan hukumomi ba su iya biyan albashi ba ma a kowane lokaci. So wannan shine muke son muke kira da gwamnati ta tsaya a tsara harkokin biyan malaman makaranta yadda zai kasance ana biyan shi a wani guri ne daban wanda aka keɓe, ko dai a finance ko a salary and pension ko a SUBEB ko duk inda gwamnati ta ga ya dace, ko wani unit za ta kafa wanda za a ce duka wannan albashin malaman makaranta santarale daga wannan gurin ake biyan sa. Shine muke wa gwamnati inkari cewa da a taimaka domin a gyara wannan, domin hakan zai inganta tsarin ilimi a wannan jiha tamu. Saboda haka da ƙarshe muka yi godiya da duka delegate ɗinmu wanda Allah ya kawo su gurin wannan taro namu, kuma muka kira su da su tsaya kai da fata akan aikinsu, domin babu yadda za a ƙungiya ta shiga cikin abin da malamin da bai ba da kulawa akan aikinsa ba. So wannan shine abubuwan da muka tattauna kuma muka yi shawarwari wanda suka za su kawo mana ingancin ilimi da kuma aikin wannan namu na koyarwa a wannan jiha tamu ta Jigawa. Mun yi magana really akan gibi da muke da shi a musamman ajujuwanmu, domin za ka ga cewar muna da gap da wajen sama da mutum 9,000 a makarantunmu. Idan ka ɗauka ratio cewar pupil teacher ratio, za ka ga cewar muna da wannan gap ɗin. To amma wannan is a global problem, matsala ce wadda ta duniya gaba ɗaya. Kusan African countries suna cikin wannan vicious cycle, musamman ma as a result of COVID-19 ɗin wannan, saboda komai na tattalin arzikin ƙasa ya durƙushe. Saboda haka zai wahala ba kowace gwamnati take iya ɗaukar malaman makaranta to the level da za su yi managing ba. Don haka a Jigawa aka introducing JEFA program, wanda a hankali a hankali wannan malaman suna kwarewa, ana ɗaukan su a cikin aikin gwamnati, suna kware har a waye gari babu kowa wanda yake yin JTC. So wannan hanyoyi ne idan ka hada da wancan mutum 1,900 da aka ɗauka da wannan 5,400, za ga cewa wancan gap ɗin na 9,000 muna dab da rufe shi a wannan jiha tamu, kuma a hankali a hankali za mu zo mu cike wannan gurbin. Saboda haka muke kira ga gwamnati ta duba yiwuwar tsari irin na replacement wanda ake cewa cike gurbi, kamar mutum ɗaya idan ya ritaya on grade level 15 ko 14 ko 16, za ga cewa sama da mutum uku za a ɗauka wanda suke grade level 7 a aikin, wanda suke zama qualified kuma masu jini a jikinsu. Saboda haka lalle gwamnati ta duba wannan hanyoyi ne na replacement wanda yana ɗaya daga cikin policy inda muka adoption a Jigawa State na ɗaukar ma'aikatan gwamnati a ma'aikata tamu ta ilimi.
A batun harkar ilimi wa Jigawa sai dai ai san barka.
Jigawa,
Kowace lokal gamman azuzuwa aka yi ba shakka.
Jigawa,
Sannan an tantance malamai mun samu waraka. An biya kowa haƙinsa a ba mai bin bashi a Jigawa.
Jigawa. Ya al'umma ta Jigawa, ku baiwa gwamnati goyon baya. Baba Buhari da Badar gwamna sun zo ne ceton talakawa.
Mu dawo kan hanyoyi lallai wannan sai san barka.
Jigawa,
Mu dawo kan hanyoyi wannan ma sai
Masu sauraro, shirin Aiki da Cikawa na zuwa muku ne daga nan Sawaba FM fitilar rayuwa kan mita 104.9 da ke nan birnin Hadeja. To barkanmu da dawowa, yanzu kuma shirin namu zai ɗora, har ila yau dai muna ɓangaren ilimin ne, amma a wannan karo kan batun ɗora ɗalibai kan tafarki madaidaici ne. A satin da ya gabata ne ƙungiyar gamayyar matasa da sauran ƙungiyoyin cigaban al'umma ta ƙasa ta gudanar da wani taron bita na kwanaki 3 ga malaman makarantu guda 1,500 da aka zaɓo daga makarantu a faɗin jihar Jigawa domin ba su horo kan yadda za su rinka ba da shawarwari wa ɗalibansu domin zaɓar darussan da za su ƙware a kansu domin nan gaba su amfanar da kansu da ma al'umma. Comrade Aminu Aminu shine shugaban wannan ƙungiya, ya kuma yi mana ƙarin haske kan makasudin shirya wannan bitar.
To alhamdulillah, makasudin haɗa wannan taro shine mun lura cewa bayan mun yi horarwa ga malaman turanci da na lissafi a faɗin jihar nan, alhamdulillah mai girma gwamna da kansa yake gaya mana daga kaso 18 a cin jarrabawa ya tafi zuwa kaso 49, wanda wannan ya sa mai girma gwamna ya ji daɗi ƙwarai da gaske. So a lokacin da muke wancan abu sai muka lura cewa akwai ɗan tazara tsakanin malamai da kuma su kansu ɗalibai. Muka lura cewa shaye-shaye da sauran miyagun ɗabi'u a shekaru na lokacin da ake makarantar sakandare suke farawa. To sai muka akwai buƙatar kowace makaranta a ce akwai wani malami tsayayye wanda yake da kyakkyawar alaƙa, yake da fahimta, yake da kaifin basira da zai gane ina yaro ya dosa, ya me matsalarsa da sauransu, wanda zai dinga ji ana ƙoƙarin a kawo ƙarshen matsalolin nasu. So wannan ta sa muka gaya wa mai girma gwamna, nan da nan ya ce to a je kowace makaranta a zaƙulo zaƙaƙuri domin a zo a ba su wannan training. Alhamdulillah, waɗanda za su zo su ba da wannan horarwa akwai farfesoshi daga ABU Zaria, daga Bayero University, daga nan Federal University Dutse, da kuma su kansu daraktoci na ministry wanda suka gajiya suka ga yau, wanda a kullum a cikin wannan sabga suke ta career guidance. So insha Allah za a gudanar da wannan abubuwa a tsawon kwana 3, wanda a ƙarshe muna fatan za su koma makarantun su je su ci gaba da kula da kare kaina da rayuwar ɗalibansu. Mu ma kuma za mu abin yayi mana yawa saboda mu a matakin ƙasa muke, su waɗanda suke a nan matakin Jigawa za mu yi ƙoƙari mu shigar da kokenmu gurin mai girma gwamna na a ba su dama kuma su dinga zuwa secondary school ɗin suna, saboda yanzu suka gama university sun gama da kyawawan sakamako. Wani lokacin idan yaran suka jiga wani suna ganin sa aka kamar su ya gama university ga kuma hanyoyin da ya bi, wannan ma takan canza tunaninsu ya zama na an samu kyakkyawar mafita, an samu abin da ake so cikin ikon Allah.
Comrade Aminu Aminu. To shi ma kwamishinan ilimi, kimiyya da fasaha na jihar Jigawa, Dr. Lawal Yunusa Danzomo, wadda ya wakilci gwamna Muhammadu Badaru Abubakar a yayin wannan taro, ya sake fayyace mana dalilin shirya wannan taro wadda na haɗin gwiwa ne da gwamnatin jihar ta Jigawan.
To taro shi ne akwai abin da ake cewa guidance and counseling, wato da turanci kamar faɗakarwa ga ɗalibai, kuma musamman ga yaran da suke makaranta, musamman da a taimaka musu a tashin farko wajen yadda za su zaɓi irin abin da za su karanta a harkar karatun su, don karɓa abu yaro wani sai ya karanta biology, physics, kuma sai ya karanta Hausa, Islamic studies kaza. To ana son a nuna musu yadda za su na farko dai combination na subjects su, na biyu kuma wajen course ɗin za su yi a makarantu wanda zai taimake su wajen gina rayuwarsu ko ina sana'ar da za su yi. So SNC ana son da su malaman wanda za su yi guidance and counseling su ake fara son a fara yi wa bita akan za su gudanar da wani aikin nasu, kuma sun je makarantu ga yadda za su gudanar da su, yadda za su yaran su dinga jansu a ciki da faɗakar da su, kuma ko da ma wajen gane yaron da yake da matsala irin ko ta gida ko haka abubuwa na tashin hankali da damuwa, za a ke masa nasiha da bayani ta yadda zai iya gane abin da ake son nan
Mun fahimci wannan taro yana da matuƙar muhimmanci, musamman wannan abin da aka yi ƙoƙarin a samar tsakankanin ɗalibai. Menene gwamnatin jihar Jigawa za ta yi wajen ganin an ci gaba da irin wannan taro a kai?
To gashi nan an fara dai yanzu, an kawo malaman, ana sa a nusar da su, an musu da za su yi, kuma insha Allah ko da su wannan yan ƙungiya ta matasa da suka kullo na abu za su so ci gaba, to gwamnati za ta bar bayan gudun bayan ba da gudunmawa akan sai hakan. Kuma dama tuntun bana da ma'aikata da suke da wannan tsarin, akwai darakta da yake in charge of guidance su, so za mu ƙoƙari mu kara musu gwiwa su gaba da yi insha Allah kuma Da ya kamata.
A gaida Dr. Lawal Yunusa Ɗanzomo. To shi dai wannan taron bitar ya gudana ne bisa haɗin gwiwar ƙungiyar matasan ta YCSCD, gwamnatin jihar Jigawa da hukumar bunƙasa fasahar sadarwa ta ƙasa wato NITDA. Shugaban hukumar Malam Kashif Inuwa Abdullahi, wadda bayan zuwan kansa ya kuma wakilci ministan sadarwa Farfesa Isa Ali Ibrahim Pantami a gurin taron, ya shaida mana cewa.
Wannan wata dama ce da ta samu saboda situation ɗin da muke ciki. COVID-19 ta sa duniya ta shiga wani matsayi kangi har guda huɗu. Kangi na lafiya, mu a nan Najeriya dai Allah ya taimake mu, wannan abin bai zama damuwa sosai ba. Akwai kangi na tattalin arziki a duniya da duniya ta shiga, sannan akwai kangi na matsalar makarantu, an rufe makarantu. Wasu ƙasashen zaka ga an samu makarantu, yara su yi missing shekara guda. Sannan akwai kangi na matsalar tunani, saboda mutane matsalar rashin lafiya, matsalar tattalin arziki, matsalar rashin zuwa makaranta sa mutane suna tunane-tunane. So shi wannan career guidance and counseling wata hanya ce wanda za ta taimaka mutane su gane menene matsalolinsu, sannan me za su yi su sami wani solution na wa'annan matsalolin nasu. So yara tun daga makaranta za a taimaka a ɗora su a hanyar da ta dace, hanyar da za su bi su samu aikin da za su yi ma in sun gama makaranta, su kirkiro aiki da kansu, su ɗauki wasu aiki, ba sai sun tsaya neman ko dole sai gwamnati ta bai mutum aiki ba. Sannan zai taimaka mutane su san wanne irin karatu za su yi. Za ka ga ana samun matsaloli da yawa, mutum ya je ya gama digiri, sai ya gama zo yana tunanin me yasa ma ya karanta abin da ya karanta. So duka wannan saboda rashin shi wannan guidance and counseling ne. Za ka ga mutum ya je karatu kawai saboda yana neman wannan certificate. So in za ka je ka yi karatu, ya kamata ka san me kake so, ka karanta abin da kake so, shine zai taimake ka ka yi nasara a rayuwa.
Menene saƙon minista ga su wa'anda aka shirya wannan bita ta kwana 3?
To babban saƙon shine su a matsi wani horaswa na musamman wanda za su je su horas da ɗalibansu da kuma wannan abokan ayyukansu. Saboda kamar yadda wakilin mai girma gwamna ya bayani, ba wai kawai ɗalibai ne suke son wannan guidance and counseling ba, har wasu iyayen ma suna so. Saboda za ka ga halin da ake ciki, wasu depression da waye, in ba wannan counseling mutum za ka ga sai ya shiga wani hali na daban.
Malam Kashifu Ino Abdullahi, shugaban hukumar bunƙasa fasahar sadarwa ta ƙasa, wadda da shi ne za mu jingine batun ilimi a shirin namu na yau, mu kuma ɗauko na lafiya wadda aka ce uwar jiki, inda a dai satin da ya gabata ne wata ƙungiyar likitoci ta duniya wacce ba ta gwamnati ba ta kawo wa gwamna Badaru ziyara a gidan gwamnati, inda ta nuna sha'awarta na gudanar da aikin lafiya kyauta ga jama'a marasa ƙarfi a jihar ta Jigawa, bisa jagorancin babban daraktanta a Najeriya Dr. Shamsuddin Fagbo. Bayan kammala ganawar tasu ne da gwamna Badaru, sai muka tuntuɓi babban sakatare na ma'aikatar lafiya ta jihar Jigawa Dr. Salisu Ma'azu, wadda shine ya jagorance su zuwa gidan gwamnatin domin sanin ainihin manufar wannan ƙungiya, sai ya ce.
Wa'annan baƙi da kuka gani a ƙungiya ce ta likitoci wanda ƙasar Saudiya take taimaka musu, kuma su da headquarter a Ingila. To aikin su shine suna zagaya ƙasashen duniya baki ɗaya, inda suke taimakawa masu ƙaramin ƙarfi ta kowane ɓangare, kowane siga a harkar abin da ya shafi harkar lafiya. So Allah cikin ikonsa sun zo Najeriya suna aiki a Sokoto, sai waɗansu mutane su ba mu labari. Saboda haka muka tuntuɓe su, muka yi magana, suka ce to za su zo. To shine yau suka zo, suka gaisuwa a gurin mai girma gwamna, kuma suka faɗi irin abubuwan da suke yi da kuma irin abubuwan da suke tunanin za su iya taimaka jihar Jigawa, wanda kuma mai girma gwamna ya amince ya yi farin ciki da wannan abu saboda arziki ne ko kuma karuwa ce muka samu a jihar Jigawa. Saboda haka yanzu wannan zuwa na ziyara ne, bayan nan kuma za mu zauna su a tantance mu ga irin matsalolin da muke da su wanda suka fi damun jama'a a jihar Jigawa, su kuma su duba su ga a ciki wanne ne wanda za su iya taimakawa. In an yi haka an tantance, to shine za su dawo da irin likitocin da ya kamata, ko ɓangaren fiɗa ne ko ɓangaren magani, duk abin da dai muke buƙata da kuma abin da suke da shi za a zauna a tantance a daddale a ga abin da zai yi. So wannan shine makasudin zuwan su yau a wannan jihar tamu ta Jigawa.
Gwamna Badaru, mun gode maka, mai Jigawa, gwamnan talakawa.
Fanni na lafiya gwamna
Ciki a Jigawa.
Jigawa ta yi kyau, birni ƙauye a bar sha'awa lalle. Gwamna Badaru, mun gode maka, mai Jigawa, gwamnan talakawa.
A ɓangaren ruwa yau gayi Jigawa babu mai kishi. Ga famfuna na burtsatse, sola an yi kashi-kashi. Wallahi gwamna Badar yau a Jigawa kai hannun fashi. Sana'a muke, noma, kiwo, empowerment a yau a Jigawa.
Jigawa ta yi kyau, birni ƙauye a bar sha'awa lalle. Gwamna Badaru, mun gode maka, mai Jigawa, gwamnan talakawa.
To masu sauraro, a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau, ku kasance da mu a shiri na gaba. A madadin fadar gwamnatin jihar Jigawa da ta ɗauki nauyin kawo muku shirin da abokan aiki Abdullahi Yawala Ƙofar Arewa da Saifuddin Lawan Madaci, mai kula da shirin Kabiru Zubairu Birnin Kudu. Zalikifil Abdallah da da na samu zarafin zaɓo zayyano abubuwan da suka zo muku ke cewa mu zama lafiya. Bisalam daga nan Sawaba fitilar rayuwa.